Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Insha Allahu Sarkin Yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari zai kuɓuta daga sharrin masu sharri. Daga Datti Assalafi. Jiya hukumar NDLEA ta gurfanar da Sarkin Yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari a kotu akan makircin da wani jami'in NDLEA ɗan jihar Adamawa, wanda Abba Kyari ya ɗauka a matsayin ɗan uwa kuma masoyi na haƙiƙa, ya ƙulla masa sharri ta hanyar cin amana. Hukumar NDLEA ta gurfanar da Abba Kyari da wasu 'yan sanda huɗu tare da wasu mutane masu safarar hodar Iblis, wanda yaran Abba Kyari suka kama su. Bayan jami'an hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ke filin jirgi a jihar Enugu sun bar su sun wuce da hodar Iblis ɗin, amma sai hukumar hana sha da fatauci na miyagun ƙwayoyin ta ɓoye mutanenta, ta laƙayawa su DCP Abba Kyari mummunan sharri da kuma makirci. Bayan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce Abba Kyari yana hulɗa da waɗannan mutane biyu wanda yaransa ne suka kama su lokacin ma an dakatar da shi, alhalin shi Abba Kyari bai taɓa ma sanin mutanen ba, bai kuma taɓa ganin su ba, balle a ce ya yi hulɗa safarar hodar Iblis tare da su. Mutane guda biyu Inyamurai ne suka amince da laifinsu na safarar hodar Iblis a gaban kotu. Abba Kyari da shauran jami'an 'yan sanda da ake zargi sun musanta laifin da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta zarge su da shi. Shi Abba Kyari sai a jiya ne ma ya fara ganin mutanen, bai san su ba, su ma sun tabbatar da hakan. Amma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce wai Abba Kyari ne yana tare da su saboda ɓatanci. Da ikon Allah, duniya za ta fahimci gaskiya akan wannan sharri da makirci da aka kulla wa Sarkin Yaƙin Najeriya domin a karya shi. Akwai manyan lauyoyi masu muƙamin Senior Advocate of Nigeria SANS guda huɗu da wasu manyan lauyoyi guda biyu waɗanda suka zo kotu domin kare Sarkin Yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari. Ga sunayen lauyoyin kamar haka. Na farko, Barista Kanu Agabi SAN, Barista Mahmud Magaji SAN, Barista Onoja SAN, Barista Nuruddin Jimo SAN, Barista Hamza Nuhu Ɗantani ESQ, Barista Shafi'u Musa ESQ. Kotu ta ɗage sauraron ƙara sai zuwa ranar 14 ga watan uku shekara ta 2022, sannan a ranar ne kotu za ta duba buƙatar lauyoyin Abba Kyari da suka buƙaci a ba da belinsa, kasancewar laifin da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi take zargin Abba Kyari laifi ne da za a iya ba da belinsa a bisa kundin doka ta ƙasa. Yanzu nake ƙara samun bayani sahihi daga gurin ɗaya daga cikin lauyoyin da suke kare Sarkin Yaƙi cewa sun samu ƙarin lauyoyi sama da guda 20 waɗanda za su zo kotu ranar 14 ga watan uku shekara ta 2022 domin su kare Sarkin Yaƙin a kyauta. Abin mamaki kuma, a cikinsu lauyoyin akwai wanda Abba Kyari ya taɓa kuɓutar da shi daga hannun masu garkuwa da mutane. Wannan ita ce sakamakon kyautatawa. Duk wanda ka kyautata masa ba zai taɓa mantawa ba har abada, balle a ce wanda ka kuɓutar da shi daga hannun masu kashe mutane, kidnappers. A jiya Abba Kyari ya kuɓutar da lauya daga hannun kidnappers. A yau lauya ya ɗaura ɗamarar kuɓutar da Abba Kyari daga hannun taron dangin masharranta. Muna roƙon Allah ya amintar da Sarkin Yaƙin Najeriya daga dukkan sharri da makirci. Da Fatan dai kuna fahimtar abin da yake faruwa a Najeriya na ƙabilanci da bambancin addini daga Datti Assalafiy. Hotuna na farko wato na mai girma shugaban ƙasar Najeriya ne Alhaji Muhammadu Buhari mai gaskiya lokacin da ya kama hanyarsa zuwa ƙasar London domin a duba lafiyarsa. Kuma shugaba Buhari ya bar ragamar shugabancin ƙasa a hannun mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo. Hotuna na uku, jagoran ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa zalla wato Sunday Igboho, wanda ya haddasa fitintunu masu yawa da asarar rayuka, ya jagoranci korar Fulani makiyaya daga ƙasar Yarbawa, ya haddasa ƙiyayyar ƙabilanci da addini tsakanin Yarbawa da Hausawa. Dakarun DSS sun dira gidansa, ya tsallake ya gudu. An samu manyan makamai da bindigogi da harsashe a gidansa. Sunday Igboho ya isa ƙasar Jamhuriyar Benin da fasfo na bogi, yana son ya gudu Turai, jami'an ƙasar Benin suka kama shi. Gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin bin hanyar diflomasiyya domin a dawo da shi gida Najeriya ya fuskanci hukunci. Sai ƙasar Benin ta riƙe shi tana tuhumar sa da laifin mallakar fasfo ɗin ƙasarta na bogi. Kwana ɗaya da tafiyar shugaba Muhammadu Buhari ƙasar London, inda ya damƙa wa mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo shugabancin ƙasar. Osinbajo yana samun wannan damar ya shiga ya fita sai da ya tabbatar ƙasar Benin ta saki ɗan uwansa Sunday Igboho, wanda suke ƙabila ɗaya da kuma addini ɗaya. Duk abin da Sunday Igboho ya aikata, Osinbajo ya yafe masa. Ku lura da kyau jama'a, duk lokacin da suka tura shugaba Buhari zuwa ƙasar London duba lafiya, sai wani abu ya faru na rashin gaskiya a Najeriya. Tsohon shugaban hukumar DSS Lawal Daura mutumin kirki ne mai matuƙar addini. Osinbajo ya cire shi daga muƙaminsa lokacin Buhari baya nan. Tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya AIGP Muhammad Adamu Abubakar mutumin kirki ne wanda yana matuƙar ƙoƙari wajen cire 'yan sanda daga tsarin zaluncin kamfanin Fincom wanda ake zabtare kuɗin 'yan sanda da suka yi ritaya. Buhari yana barin ƙasar, Osinbajo ya cire shi daga muƙaminsa. Tunda yanzu sun kuɓutar da Sunday Igboho wanda ya ci amanar gwamnatin Najeriya, to ba shakka nan gaba za su saki abokinsa Nnamdi Kanu, jagoran 'yan Biafra. Mai girma Osinbajo kenan, ɗan takarar shugaban ƙasa a APC. Na tabbata idan a ce sarkin yaƙin Najeriya DCP Abba Kyari Inyamuri ne ko Bayarabe ne wanda ya yi gwagwarmaya wajen faɗa da miyagun 'yan ta'adda tare da kare martaban Najeriya, wallahi ba za su taɓa bari a masa wulaƙanci da tozarci kamar haka ba. To amma da yake ɗan arewa ne kuma musulmi ne, ba abin damuwa ba ne idan an wulaƙanta shi. Ga nan dai Sunday Igboho ya samu 'yanci, ga shi nan tare da babban shugaban ƙungiyar Yarbawa na Ilela Omo Oodua, Farfesa Banji Akintoye, sun zo su taya shi murna bayan sun kuɓutar da shi. Allah ya kyauta.